لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah buwaye gagara misali, sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu a cikin wannan zawiya mai albarka, inda muke tunasar da kawunanmu abin da zai amfani rayuwarmu duniya da lahira. Mu biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu, jagoranmu, abin koyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, a yau Laruba, ko da yake mun saba wannan karatu Talata, to amma jiya Talata saboda ruwa, kana naka Allah yana nashi, saboda ruwa ba mu samu mu ajiye karatu ba. Yau Laruba muka dace, to tunda za mu yi tashe ne, sai kuma mu jiri bayan azumi inda rai da lafiya. Muka ce to yau Laruba sai mu zo mu zauna mu ajiye karatu. To alhamdulillah, Allah ya kaddara gashi nan mun shigo a cikin wannan zawiya mai albarka a wannan Laruba 22 ga watan Sha'ban, dace da ganin wata na Hilal Kwamiti na Ghana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafi mai suna Ishiriniya, wanda asalin sunansa kamar yadda muka fada a karatunmu da ya shuɗe, Alwasa'il Mutaqabbala fi madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafi wanda babban malami Abu Zaid Abdurrahman Abu Sa'id Yahluftan ya rubuta, wanda aka fi saninsa da Alfazazi, mutumin Andalus. A karatunmu da ya shuɗe mun nuna cewa shi wannan malami Alfazazi shi ne wanda ya rubuta Ishiriniya, kuma nashi ya rubuta baituka ɗaya-ɗaya ne har 20 a kowane harafi, harful alif, she ya yi baiti ɗaya-ɗaya 20 a ƙarƙashin wannan harafi, sa'annan ya ciru zuwa ga harful ba. Akan haka in ka ɗauki Ishiriniya nashi ne, a haƙƙo ibadillahi bil majdi wal ula nabiyun lahu alal jinani mubawwa'u. Wannan asalin Ishiriniya kenan.
She baiti na biyu, aminun li irshadil ibadi mu'ahhalu habibun bi asraril qulubi munabba'u. In ka zo kasa kuma, imamun li rusulillahi bad'an wa audatan bihi yuhtamu dhikrul jamil wa yubda'u. Wayannan su ne baituka na Alfazazi. Sai aka samu babban malami wanda ya yi masa tahmisi. Shi wanga malami shine Ibnul Muhib. To Ibnul Muhib shine ya mai da su baituka biyar biyar. Akan haka na Ibnul Muhib shine khalilai ya unja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an haifihi mutahawwala fa akrim bihi magnan taharrahu manzila, na Ibnul Muhib kenan. To haka yake tafiya har ya zuwa ƙarshe. Wayan ga manyan maluma, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma littafin nan mai suna Ishiriniya ya samu karbuwa ƙwarai da gaske a duniya, ana karanta shi ƙwarai da gaske, kuma ya yi albarka. Allah ya ba mu albarkacin wayanga manyan maluma, kuma Allah ya sanya mu a cikin ceton nan na wanda aka yaba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka muke cewa bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa bihi nasta'inu, rabbi yassir wa la tu'assir. Yau za mu tashi akan baiti na uku a fadan nada faidan. Na'am.
أفاد الندى فيضا وآمال سعادة.
Ka manta kare kenan. Eh? أفاد الندى فيضا وأعمال سعادة فساسا بذاك الخلق لينا وشدة فيا حبذا منه لمن شاء إمام لرسل الله بدءا وعودة به يختم الذكر الجميل ويهدى صلى الله عليه وسلم. Malam yana cewa a fadan nada faidan, a fadan nada faidan wa a'mala sa'adatan fasasa bi zaka al-khalqa linan wa shiddatan fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan imamun li rusulillahi bada'an wa audatan bihi yuhtamu dhikru al-jamilu wa yubda'u. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam afada, ya kwarara, annada baiwa, faidan kwararawa, daga afada yufidu ifadatan, ya zo kan faidan ala ghairi qiyas, qiyasi ifadatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam afadan nada, ya kwarara baiwa, faidan kwararawa. Me ake nufi da ya kwarara baiwa? Wato Annabi ya ba da kyauta, bayarwa mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin tabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baiwa. Annabi mai tsananin baiwa ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi wa kana ajwada minhu fi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi baiwa a cikin halitta baki ɗaya, kuma baiwan shi ya fi tsanani a cikin watan Ramadana, kamar watan Ramadana da za mu shiga ga Annabi kyauta da yake yi yana karawa.
Kwarai a cikin watan Ramadana. A fada annabi ya kwarara annada baiwa. Annada wannan asalin shi daga ruwan sama ne, wato raba raba. To she aka ɗauki wannan aka ba kyauta. Akan haka ka ce annabi a fadan nada ya kwarara baiwa, faidan kwararawa. In ka ga dama ka ce annabi ya bada annada baiwa, faidan bayarwa, bi ma'ana bayarwa mai yawa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taba neman abu wurinsa ya ce babu ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa a'mala sa'adatan, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a amala ya aiwatar da sa'adatan kasausawa, kasausawa ma ainihin tsinin mashi, mashi wannan da ake ainihin jifa da shi ana hallaka makiya. Annabi ya aiwatar da sa'adatan kasausawa. Bi ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kira da ya yi zuwa ga addinin musulunci, wasu kyautan annabi ya sa suka shiga musulunci. Ya ba su kyauta ne saboda kyautar da annabi ya musu. Zuwa kai, inda haka wannan bawan Allah yake, ba wanda ya kamata a shiga addininsa kamar wannan mai baiwa. Akwai bawan Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi baiwa daga ma'aiki, ya ga garke na dabbobi haka, ya ce kai, ina ma da a ce mutum ke mallakan wa'yanga dabbobi. Annabi ya ce ko kana so ne? Kora, an baka, an baka, kora su ka tafi da su. Garke fa guda mai yawa ya kora duka ya tafi da shi. Da ya je a wurin mutanensa, she yana ce musu: ya kaumi asilimu, ya ku mutane na, ku musulunta. Yanzu nan wurin Muhammadu na fito, Muhammadu yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya tsoron talauci. A dalilin wanga bawan Allah da annabi ya masa kyauta, mutanensa da dama da ke karkashinsa suka musulunta. Wannan me ya kai shi zuwa ga musulunta? Baiwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amala sa'adatan kuma da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da sa'adatan kasausawa, shine mai mashi. Bi ma'ana wasu sananin taurin kansu, gashi an bijiran musu da addinin musulunci, ku karba ku yi imani, sun kiya. Shaida aka gama da mai, aka gama da makami, mashi, sa'an nan suka karbi musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka a fadar nada faidan ya kwarara baiwa, faidan kwararawa, bi ma'ana ya bada kyauta bayarwa mai yawa. Wa a'mala sa'adatan kuma ya aiwatar da kasausawa, wato ya aiki, ya yaki da mai da mashi, ya musuluntar da da yawa daga cikin kafirai. Fasasa alkhalqa bizaka. Alkhalqa shine mafu'uli na sasa. Sasa daga siyasa kenan, siyasa, sasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sasa alkhalqa, manzo Allah ya shugabanci alkhalqa, halitta. Yasa an kaji ana siyasa, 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 shine mai yanayin shugabanci, yadda za ka tafiyar da al'umma. Wannan siyasa kenan na rayuwa, yadda mutum za ka yi shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sasal khalqa, annabi ya shugabanci halitta bizaka, da wa'annan ababa guda biyu, shine mai baiwa da mai da mashi kasausawa. Da shi annabi ya shugabanci halitta.
Wasu baiwa aka yi musu suka musulunta, wasu kuma shaida aka gama da me? Da mashi. Da shi Annabi ya shugabanci halitta linan, da nausasawa, wa shiddatan, da sanantawa. Wayanda suka karɓi da aka bijiro musu, ya bijiro musu da musulunci, da ji suka gani mu'jiza suka mika wuya, Annabi a cikin laushi ba da sanantawa ba, Annabi ya karɓe su a cikin addinin musulunci. Wasu kuma da shiddatan, sanantawa. Dama Allah ya ce masa, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim. To wayan kafirai da munafukai shaida Annabi ya musu jihadi, ya gallaza musu, sa'an nan suka musulunta. Dama Allah ya gaya mana cewa a Ubangijinsa ya umurce shi a cikin hadisi ya ce, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni yaki kafirai har sai sun shaida babu abin bauta da cancanta fashe Allah. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa'anga bizaka da wa'annan biyu, baiwa da kasausawa, Annabi sasa ya shugabanci alkhalqa halitta, linan tausayawa, wa shiddatan sanantawa. Fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan. Yace fa ya habbaza minhu, ay ya qaumi, ya ku mutane na, habbaza umdatan minhu, madalla da wannan majingina, minhu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Madalla, habbaza, madalla da wannan, minhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi wannan umdatan tamyizi kenan na habbaza. Liman sha'a, ga wanda duk ya so, umdatan, Annabi ya zamo masa umda, majingina. Duk wanda ya so Annabi ya zamo masa majingina, to habbaza wannan majin, habbaza minhu, madalla kuwa da wannan majingina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu Annabi ya zamo shine majinginansa, a wurin Annabi yake karɓan komai na umurni, don Annabi umurni daga gare shi, daga umurnin Allah ne. Wanda duk ya nemi Annabi ya zama mishi majingina, to habbaza minhu, madalla da wannan kuwa majingina shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya so Annabi ya zamo masa umdatan, majingina. Wannan kuma abin so ne ƙwarai da gaske, ba wanda baya son, in dai mutumin kirki ne kai, to ka so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine majinginanka. Imamun, Annabi sallallahu alaihi wasallam imamun, shugaba ne, lirusulillahi, ga manzannan Allah. Duk manzannai da Allah ya aiko, wanda akan ce adadinsu 313, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugabansu. To tunda an ce manzan Allah shine shugaba na manzannai, ashe duk sauran halitta sun shiga a ciki. Domin me? A cikin halitta gaba ɗaya da Allah ya yi, ba masu daraja kamar mutane. Wala karramna bani Adam. Allah ya fifita mutum akan sauran halitta. She cikin mutane kuma ba kaman annabawa. Darajar annabawa ya fi darajar sauran mutane da ba annabawa ba. She cikin annabawa kuma manzannai kuma ba kaman su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam na manzannan da ba kaman su a cikin annabawa, to Annabi shine Imamu, shine shugabansu. Ashe shine shugaban halitta duka kenan baki ɗaya.
To shine shugaba li rusulillahi, ga manzannin Allah, bad'an, tun farko, wa audatan, da ƙarshe. Farkonsu da ƙarshensu duka annabi shine shugabansu. Haka kuma in kaga dama ka ce annabi shine shugaba ga manzannin Allah bad'an, a nan duniya, wa audatan, da lahira ba shine shugabansu. Bai yiwuwa a ce nan duniya shine shugabansu, amma a lahira ga wani manzo da yake darajar shi yana gaba da na annabi. A'a, a nan duniya da lahira annabi shine shugaba lirusulillahi, ga manzannin Allah. Sai ya ce bihi yuhtamu dhikrul jamilu wa yubda'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yuhtamu, ana cika azzikirul jamilu, kyakkyawan ambato. Me yake nufi da kyakkyawan ambato? Duk wani abin alkhairi in za a yi shi, ana cika wannan abin aikin alkhairin nan bihi, da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mai da ambaton sunan shi, da yi mishi salati. Wa yubda'u, haka da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ne yubda'u zikirul jamilu, ake fara ambato aljamilu mai kyau. Duk wani kyakkyawan ambato da annabi ake farawa, da annabi ake karewa. Saboda wakan na karewa da alhamza u u, shi yasa ya gabatar da yuhtamu akan yubda'u. Amma bihi yubda'u zikirul jamilu wa yuhtamu. Annabi duk wani abu mai kyau, abin alkhairi, da salatin annabi ake fara shi, da salatin annabi kuma ake kulle shi. Shi yasa idan bawa ma kana bukatan addu'a da za ka yi ya zama karbabba, to ka yi dabara ka fara da salatin annabi. Bayan salati she ka kawo bukatanka. In ka kawo bukatanka, she ka kulle kuma da salati. Ka dai san ya yi wuya Allah ya karɓi salati ya yar bukatanka, ya kuma karɓi salatin da ke baya. Wannan malumma arifai bayan Allah suka ce idan mutum kana yin wannan, to da wuya ka roki Allah abu baka samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bihi yuhtamu zikrul jamilu wa yubda'u. Haka har wa yau ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ne ake cika dukkan wani kyakkyawan ambato. Bi ma'ana duk mai kiran sallah ba zai cika kiran sallan shi nan ba sai da sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ya cire sunan annabi, kiran sallan nan ba ta yi ba. A wurin tada ikama ma, in ka cire sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, ikaman ka bai yi ba. To annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ce sa a nan ko sallah kai ka kare, ka cika da mai salatu alal nabi. Ce sa nake mamakin wayanda ke cewa wai da an yi sallah an kare sai ka ji an ce as-salatu alal nabi, wai bid'a ne, bid'a ne, bai da kyau. Subhanallahi. Wannan wai shi an kawo maka hadisi da ya gwada kaman in ka gama sallah ka ce ka in kai addu'an ka ka ce salatu alal nabi. Shi yasa she ka samu mai shi ko addu'a kuka ce ya cika mana addu'a da yayi kaza kaza, Allah alhamdulillah lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya, ƙarshe ya kare, shikenan ya gama. Wai a ce salatu ala nabi, wannan shi yana da matsala da wannan, wai bai yi ba. Don Allah ka ce muna kai masoyin annabi ne? A'a, to mu ne da suna annabi muke fara duk wani abin da za mu yi, da sunan shi muke karewa. Yanzu haka karatun ga da za mu fara, ai da muka yi ma annabi salati. In za mu kare kuma she mun ce sallu ala nabi karim. To annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba wanda matsayin shi ya kai wannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce
له رتبة فوق السماكين قد سرت
وقفون دنتاك الصحابة ما تهامت وآيودا بالأمر والنهي إذا عددت آي تقدمت فآي
رسول الله
أجلى وأنواع صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce rutubatun, rutubatun ga mubtada mu'akhkhar kenan. Lahu jar wa majrurun ga shine ainihin habrul mubtada muqaddam. Maluman nahu suna cewa wa akhbaru bi zarfin aw bi harfi jar nawina ma'ana ka'inin aw istaqar. Wai ana ɗaukan zarf ko jar wa majrur ya zama labarin mubtada. In haka ya zo, she ka kaddara mishi ma'anan ka'inu ko kuma istaqarra. She yasa misali in ka ce Zaidun fiddari, ko ka ce fiddari Zaidu, wai Zaidu fiddari, kaga fiddarin ga jaruwa majrurun ga shine labari na mubtada. To she ka ce Zaidu ka'inun fiddari, wato Zaidu ya kasance a cikin daki. Ko ka kaddara istaqarra, ka ce Zaidu ya tabbata fiddari a cikin daki. To nan she yayi muna irin wannan, ya zo da jaruwa majrur ya zama labarin mubtada. Rutbatun shine mubtada muakhar. Ka ce rutubatun, wata daraja, wata daraja, qad samat, sifa kenan na rutubatu, wata daraja wanda hakika darajan nan samat ta ɗaukaka, fauka sima kaini, a birbishin wayannan taurari sanannu madaukaka. Akwai wasu tauraru guda biyu suna can sararin samaniya. Wannan ana ce masa asimakun ramihu, wanga ana ce masa asimakul azalu. To waɗanga taurari suna can sararin samaniya. Yin irin ɗaukaka da waɗanga taurari suka yi, ya ce to annabi yana da wata daraja wanda darajar nan hakika darajar kat samat ta ɗaukaka fauka simakai ne a birbishin waɗanga taurari sanannu, waɗanga taurari guda biyu. Darajar daukakan wanga daraja tana sama da wanga taurari. To irin wanga darajar nan ta tabbata lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana duk wani mai daraja, ko yaya darajar ne ya ɗaukaka, to darajar annabi yana sama da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffu nadan, ai walahu kaffu nadan. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kaffu, tafi na nadan, baiwa. Na ce nadan asalin shi raba ake cewa nadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam lahu kaffu nadan, yana da tafi na baiwa wanda tafin nan irin baiwa da tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi ta haki sahaba. Tafin nan tana ta haki, tana kwaikwayon as-sahaba, girgije, matahamat, duk lokacin da take zuba. Mun san girgije yana baiwa, yana zub da ruwa. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tafi na baiwa wanda tafin nan irin baiwa da take yi ta hakin sahaba tana kwaikwayon girgije. A nan she wasu maluma suka ce a'a, annabi lahu kafu nadan, yana da tafi na baiwa ta hakin sahaba wanda take kwaikwayar da girgije, ba tana kwaikwayon girgije ba, tana kwaikwayar da girgije. Wato tana koya ma girgije ma yadda ake baiwa. Wato baiwan tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, girgije ma tana kwaikwayon bai tafin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Ai yanzu misali inda muke ga munan cikin masallaci, girgije in tana nata baiwan tana zub da ruwa, mu da ke cikin masallacin nan ruwan nan ya same mu, ya kai gare mu? A'a. To amma baiwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani lungu da kake ya tar da kai.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin gaba ɗaya. Shi yasa suka ce karka ce tahaki sahaba tana tafin manzan Allah bai wanda take yi tana kwaikwayon girgije. Ka ce tahaki sahaba tana kwaikwayar da girgije, bi ma'ana tana koya mai girgije yanda ake baiwa. Mata hamat, duk lokacin da girgije za ta zub da ruwanta. Shehu Ibrahim yana ce mana wa kaffuhu taghidu mata hakat nadaha buhuru. Shehu Ibrahim ya ce tafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin baiwa da tafin manzan Allah take yi, ya ce duk lokacin da buhuru, gulabe na duniya, duk wasu rafuffuka na duniya, ya ce in suka ce za su kwaikwayi irin yadda tafin manzan Allah ke baiwa, taghidu, ruwansu ya kafi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffuhu taghidu mata hakat nadaha buhuru. Shi yasa malam ya ce wa kaffu nadan, lahu kaffu nadan, annabi yana da tafi na baiwa ta haki sahaba, wanda ta haki take kwaikwayon as-sahaba, girgije, mata hamad, duk lokacin da girgije take zudda ruwa. Wanda fasara na biyun kuma wanda mu shi ya fi kwanta mana, lahu kafu nadan, annabi yana da tafi na baiwa ta haki sahaba, wanda tafin annabi tana kwaikwayar da girgije, wato tana koya ma girgije, ba tana kwaikwayon girgije ba, tana kwaikwayar da girgije. Mata hamat, duk lokacin da girgije za ta zo da ruwa. Wa ayu hudan, ai walahu ayu hudan, annabi kuma yana da ayu hudan, ayoyi na shiriya, wanda ayoyin nan uhukimat, an kyautata su, bil amri wan nahyi, da umurni da aikin kirki, wan nahyi, da kuma hani ga barin abinki. Alkur'ani kenan. Annabi ya zo da Alkur'ani wanda ayoyi ne wanda uhukimat, an kyautata su, bil amri, da umurni da aikin kirki, da kuma hani ga barin mugun aiki. Kamar yadda Allah yake cewa kitabun uhkimat ayatuhu, shine malam yake gaya mana. To shai ya ce iza uddidat ayun taqaddamat lirrusuli, iza uddidat, idan aka lissafa wannan ainihin na'ibul fa'il a nan shine ayun. Idan aka lissafa ayun, ayoyi, wato mu'jizozi, taqaddamat, wanda ta gabata, lirrusuli, ga manzannai. In ka ce za ka ringa lissafa mu'jizozi da suka gabata ga manzannai, manzo kaza Allah ya bashi mu'jiza kaza, manzo kaza Allah ya bashi mu'jiza kaza, kana lissafawa. Ya ce to fa ayu rasulillahi, bari in gaya maka mu'jiza na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba mu'jiza ba ya da mu'jiza da ta kai Alqur'ani. To mu'jiza ayu rasulillahi, mu'jizan manzan Allah ajila shine mafi bayyana, wa adwa kuma shine mafi haske. Mu'jizan manzan Allah ya fi mu'jizan dukkanin annabawan nan baki ɗaya. Bal Shehu Ibrahim ya ce wa min ayihi ayun nabiyina qablahu, mu'jizozin annabawan da suka gabace shi ma duka daga mu'jizan shi ne aka fitar kaɗan aka ba su. Shi yasa in za ka duba annabi manzo kaza an ba shi mu'jiza kaza, she ka duba kaga na manzan Allah ya fi. Bal al'umman manzan Allah ma she kaga an ba su abin da ma ya fi mu'jizan wannan manzo. Shi yasa mai maqamul lada yake ce mana maqamul lada sidratul muntaha li Ahmad la shaqqa lil Mustafa, maqamun watallahi ma misluhu Fa'auha ilaihi shadidul quwa, har ya kai yana cewa la in kallama Allah Musa ala sharifin min at-turi yawman nida, fa inna an-nabiyya Abal Qasimi habibur risalati fawqa as-sama, wa in kana Musa saqa qaumahu uyunan min al-ma'i darb al-asa, fa fi kaffi Ahmad qad fujirat uyunan min al-ma'i yawm az-zama. Yace wannan makamun lada Sidratul Muntaha, annabi wani matsayi ne ya samu a Sidratul Muntaha. Wanga matsayi ta tabbata ga annabi mai suna Ahmadu, babu shakka ta tabbata ga annabi zababbe. Kai har ya kai yana cewa in an ce Annabi Musa ya yi zance da Allah lokacin da Allah ya kire shi ya nemi su gana, ya yi zance da Allah. To, ka ce, waye wannan mu'ujiza ne akan Turi Sina. To, wannan ba a gama ta da irin na annabi da na fata dalla, fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Matsayi da annabi ya kai gashi ga ubangijinsa. Allah ya ce ya yi masa wahayi, ya gaya mishi abin da ya so ya gaya mishi. Shirin Shobara yake cewa fa aina tuwan minza. Ina za ka hada dutse da Annabi Musa ya saya a kai ya zance da Allah Turi Sina da wannan matsayi da ga annabi ga Ubangijinsa? Ai ba hadawa. Aha. Ga shi ga Ubangiji ba hadawa. Fa aina tuwar minza, ya ce wa aina kalimuhu. Ina ma za ka hada Annabi Musa darajar shi da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wa aina lazina ja. Ina wanda ya yi munajati da Ubangiji? Wa masjiduhu, amma masallacin da ya ibada ya gana da Ubangiji a ciki hutu, shine cikin kifi, shine Annabi Yunus burmata. Cikin cikin kifi ya shiga ya gana da Ubangiji, har Allah ya ce falta kama hulhutu fakana falta kama hulhutu, ke kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulimu. Har Allah ya zo yana cewa laula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Ba don ya kasance cikin masu tasbihi cikin cikin kifin ba, da ya saura cikin cikin kifin har tashin kiyama. To amma da yayi tasbihi a cikin cikin kifi ya gana da ubangijinsa, inji Allah wai fana baznahu bil ara'i wa huwa sakim. Shine malamin Alburda yake cewa nafsan bihi ba'da tasbihin bi batnihima nafsal musabbihi min ahsha'i muntakimi. Annabi bayan ya dibi sakuwa ta ringa tasbihi cikin tafinsa, bayan sakuwan ta yi tasbihi, nabzan bihi, she ya zudda ita, ya jefar da sakuwan nan ta shiga a idanun makiya ta hallaka su. Bayan sakuwan nan ta yi tasbihi cikin tafinsa, she ya jefa, ya ce nabzal musabbihi, ai ka nabzil musabbi, kamar irin jifan da aka yi da almusabbihi wannan da ya yi tasbihi, min ahsha'i, da irin jifan da aka yi da shi min daga ahsha'i multakimi, cikin cikin wannan da ya haɗiye shi cikin cikin kifi. Wato haka annabi ya wasar da sakuwan bayan su yi tasbihi, kamar yana annabi Yunus bayan ya yi tasbihi Allah ya ce fana masnahu bil arayi. To wayanga mu'jizozin baki ɗaya, in ka ce Annabi Musa alayhi salam ya ɗauki sanda ya buga ya shayar da ta bubbugo da ruwa, ya buga kan dusi, dusin nan ta bulbulo da ruwa ya shayar da mutanensa, wai shi a ce maka to ai dusi an saba sanin ruwa na fitowa a cikin dusi. To amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka nemi shayarwa ana wuyan ruwa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tafin hannunsa ne yayi haka cikin yasun gana shi ruwa ya rinka bulbulowa haka.
Yana zuba, rundunan nan duka suka sha. Wani ya fi ban mamaki, shi hannu an yanka ai an san jini zai zuba, amma ruwa ya bulbulo daga yasun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda wanga ruwa ma malumman fikihu suna cewa wai shine ruwa da ya fi duk wani ruwa sarki a duniya. Suna cewa wa afdalul miyahi ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttaba yalihi Zamzam fal kausaru fanilu Misra summa baqil anhu. Wai in kana bukatan ruwan da yafi duk wani ruwa, wa afdalul miyahi, ruwan da yafi duk wani ruwa na duniya. In ji Hausawa wai ruwa bai da jami'i, ko yaya ka ce ruwa, wasu suka ce a'a, ruwa na da jam'i, ana yin shi jam'i a ce ruwaye. Sa wa afdalul miyahi, mafificin ruwaye ko mafificin ruwa shine ma'un kadnaba, ruwan da ya bubbugo min baini asabi'in nabi, a tsakanin yasun annabi almuttaba, wanda yake abin bi. To ruwan nan da ya bulbulo daga yasun manzan Allah ya fi duk wani ruwa a duniya daraja da sarki. She ya ce yalihi Zamzam, bayan wannan ruwa she ruwan Zamzam, bayan ruwan Zamzam falkausar, ma'u kausar, fanilu Misra, daga nan she ruwan Misra, Nil na Misra, sa'an nan sauran koramu baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ayu rasulillahi, inda iza uddidat, aka ce za a lissafa, izan za a lissafa ayun mu'jizozi taqaddamat da ta gabata lirusuli, ga manzannin Allah, fa ayu rasulillahi, to sai mu ce maka mu'jiza na manzan Allah ajila shine mafi bayyana, wa adwa'u shine mafi haskaka. Annabi Ibrahim alayhi salam an jefa shi wuta, wuta bata kona shi ba. Allah ya ce ma wutan nan ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To ba annabi ba, al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai aka ba mu wanda mamakin shi ma yafi wannan. Shine mai yanzu gashi nan an ba mu firij. Firij bayan shi wuta ne, wuta ne bayan shi, amma cikin shi sanyi, a sa ruwa har yayi kankara. Ko mu ga mota wannan, kana ganin mota gashi nan wuta ne, kana cikin mota a kunna AC, duk jiki ya riƙa karuwa har ka ce a rage AC nan, amma kuma cikin wuta kake zaune. Saboda me? Da an mota wani abu ya samu mota aka ji ya wuce a wuta, menene ce wutar ya mutu? Ashe dama cikin wuta kuke. Bardan kenan wa salaman. Wanga duka Allah ya ba al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani mai daraja, babu wani abin so a wurin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ji mun saya a nan, in Allah ya sa muna cikin hali na rai da lafiya, sai bayan azumi kuma sai mu dora daga inda yake cewa alaysa allazi hazal mafakhir wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala wa anna yudana fil makani allazi itala atammul wara jahan wa abharuhum hula lahu al madhu yujla wash shafa'atu tuhbaru. Allah ya ba mu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malumman mu da shehunan mu, wa khasatan Shehu Muzahimul Harkati Tijaniya. Wannan duka a cikin kokarinsa ne. Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai, da dukkanin malumman mu, shehunan mu, halifofin mu wanda suka gabata, Allah ya ji kansu, wanda ke cikin hali na rayuwa, Allah ya sa su raka mu nisa, mu kuma Allah ya ba mu iko yi musu biyayya, ya kiyaye mu sawa musu. Inda muka kuskure, to dama mu almajirai ne, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku. Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na'am. Na'am.